أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Masu kallonmu da sauraron mu, ina muku lale marhabin da dawowa daga hutun rabin lokaci a cikin wannan shiri namu mai albarka mai taken Al'umma ta Gari, inda muke gayyato mutane mabambanta don tattauna matsalolin wannan al'umma da kuma bin hanyoyin da ya kamata a bi don a magance. In ba ku manta, muna tare da mai shari'a Hafiz Sharif Tahir daga ainihin jihar Yobe a tarayyar Najeriya, inda muke tattaunawa da shi akan laifuffuka da sukan zo kotu da irin gudunmawar da alƙalai suke bayarwa don su ceto al'umma daga gurɓacewar tarbiyya. Gabanin mu je hutun rabin lokaci, mun fara tattaunawa da mai shari'a a game da matsaloli da ake samu na ainihin wato abin da ya shafi aurar da 'yan mata ko kuma yin auren dole. Muna cikin wannan muka numfasa, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Mai shari'a, idan na dawo a gare ka, ka fara ba da wata kissa da ta ban dariya kuma ta ban takaici, cewa akwai wani matashi da yake tafiya kawai sai ya ji labarin, ya ji wasu na hirar cewa wance bata samu miji ba, ko ɗan tican nan bata samu ba.
Na'am. Na'am. Wallahi malam, da aka ce ko dan malamin makaranta, sai ya ce sai wai ga gaisi, sai ga kuma duhu ne, ya ce wallahi ya zata da shi suke.
La hawla wala quwwata illa billah.
To kaga al'umma ta zama wata iri. Wa a ce ko dan malam, inda mutum da mutuncinsa da abin da zai ce ciyar, arziki ba na Allah ba ne. Allah subhanahu wa ta'ala ba yake kasama ko arzikin, ko ya riga ya kasama ko ma arzikinsa.
Allahu akbar.
To ka gani?
Amma mutane sai su ta ganin sai wane sai mai naira. Shi na ji wani wa'azi na Malam Kabiru Gombe, Allah saka mai da alkhairi, yake cewa wai mata sun kakkasa maza gida-gida.
Eh. Amin, amin.
Wai idan mutum ya zo neman aure sai ka da an cewa ta samu, sai a ce A.
La hawla wala- distinction kenan.
A wato accountant kenan.
Okay, na'am.
Eh, yawa ai wannan eh shine A, ko kuma a ce a ai wannan mijinta ai B ne, wato businessman ne.
Shine eh din. Okay, na'am. To. Oh.
To haka na fa abin za a yi ta jerowa. To shine ke cewa da kaji an ce ta samu T,
Talaka kenan.
teacher.
Teacher, au.
Eh.
Ta magana ta yake.
Wato shi teacher shine gidan baya. To mai shari'a, a matsayin ku na alkalai, ko a fahimtar ku, wato tarbiyya ita ce mai abun da ya fi komai muhimmanci iyaye su lura da shi, domin haka annabi ya ce idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu.
Na'am, haka ne.
Idan kuka wato wanda kuka yarda da addinin shi, ɗabi'a shi ya zo, ku bashi ku bashi.
Haka ne. Na'am.
To sai aka zama mace ta samu miji, amma kuma sai ya zama tsakani da Allah mijin nan da take so ba mutumin kirki ba ne, amma su iyayen sai suna ƙoƙarin su sama mata mutumin kirki. Kaga a gurin Bahaushe zai ce a mata auren dole, ko ba gaskiya ba?
Haka za a ce. Gaskiya ne.
Mafi yawanci kuma ya kamata mutane su tantance, akwai yarinyar za ta kawo mutumin banza, iyayenta su ce a'a, sai dai ki auri mutumin kirki. Wata kuma a'a, ta kawo mutumin kirki, iyayen su ce a'a. To idan matsala ta zo, da wani ido kuke kallanta game da irin waɗannan matsalolin auren dole?
To, kamar yadda ni magana ne a baya, Malam Shaibu.
Na'am.
A dole ne idan alkali ya zama da cewa mai hikima ne, dole ya kalli abin da idon basira.
Na'am.
Ko da yarinya ce ta zo, ko kuma wani group ne haka, kamar ko shari'a committee ko kuma wani association dai haka na daban wanda yake akan same su musamman a wannan zamani, wanda suke shigewa yara gaba.
Na'am.
Idan abu ya zo gurinka, za ka duba ka gani kamar yadda ka faɗa, ganowar cewa kowa zai zo da bahasinsa ne. Za ta ce ita ba ta son sa, wataƙila ko mutumin kirki ne ma ta ɓata shi.
Ƙwarai.
Ta ce ba mutumin kirki ba ne. To fa kana da damar da za ka yi bincike a kai. Ita kanta shari'a kanta ma ba a yanke hukunci sai an yi bincike. To idan kotu ta bincika ta gano, to sai ta ɗauki matakin da ya dace.
Gaskiya ne.
In mutumin kirki ne aka tabbatar, sai ta ce ya kawo sadaki.
Na'am.
Za ta kira iyayen tukuna, ta yi shawara su, ta gaya musu, ta nusar da su.
Na'am.
In sun ƙi, to kamar yadda doka ta ba su dama, za su yi mata aure.
Na'am.
To amma a shawara ta, ni ba wai a dokance ba.
Na'am.
Wallahi malam, iyaye akwai masu kwaɗayi.
Kamar yadda ka faɗa, su kansu matan ma wannan daga masu kasa mazajen wannan 'yan boko ne, kamar yadda ka faɗa.
A da B da C.
A da B da C. Wannan 'yan boko nan da sun yi nisa. Dama sun dudduba, sun yi karatu, sun yawo, iyayensu sun ƙyale su, ba su ba su tarbiyya ba. Amma in sun samu tarbiyya a gida, su ma ba za su yi haka ba.
Gaskiya ne.
Tun yara yana yarinya, tun kafin ta balaga ko ta fara girma, a riƙa gaya mata abubuwa, a sa mata kanta. Akasin yadda Kiristoci su, kaga ba haka suke ba. Za su zaunar da yaran su, su gaya kai. Hatta Kirista yanzu ƙarami sai ka ga yana kin ka, kai kana musulmi, suna kyankyamin ko kuna maƙota.
Saboda an cusa mishi abinci yana ɗan ƙarami.
An cusa musu. Yana ƙarami za a zaunar da shi a ce masa kaza, wannan musulmai ne, ba mutanen ku ba ne, ba kaza. To haka tarbiyyar yaro take. Malam, haka nake wa yara na. Zan zaunar da yaro in gaya musu in ce to kaza, irin wannan da kuke ganin su, wani lokaci sai in ɗauki gyale in jefar, in ce wannan kashi ne, wari yake, in ga yarinya tun tana karama haka, in ce wannan hijabi, wannan shine mai kyau.
Gaskiya ne. Ya abin ta kyamaci abin. Allahu akbar.
Ce abba ya ce wannan mai kashi ne.
Gaskiya ne.
To wannan yaron ya taso da wannan, wallahi za ka ga wasu yaran da hijabin ma suke kwana ƙanana.
Gaskiya ne.
Ba za su yadda ba. To tarbiyya daga gida take farawa.
Gaskiya. Gaskiya ne.
In dai yara a gaya musu, iyayen suka nusar da su, to duk ba za a samu irin wannan matsala ba.
Gaskiya ne.
Wasu kwaɗayi ne.
Gaskiya ne.
Kuma yara da kake gani, wallahi yarinya ko ta zama babba ba za ta rasa miji ba in dai tana da tarbiyya.
A ƙwarar gaske.
An taɓa wannan, aka kawo min shawara akan wata yarinya, an matsa wata muna dangi ne, nace a'a, nace wallahi ku ƙyale ta, za ta samu miji. Kar ku damu akan wannan da ya zo, an zo an ce ba mutumin kirki ba ne, ita kuma uwar ta kafe shi take so.
Allah. Dama ai mafi yawancin matsalolin an fi samu ga iyaye mata.
Musamman na tahi na je na zauna da ce dan Allah ki haƙuri ki bar yarinyar nan.
Gaskiya ne.
Nace ni na san yarinyar nan wallahi za ta samu miji, kuma daga baya miji na gari kuma mai halin da fiye da wancan ma ya fito mata.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ai gaggawa ne, walakin nakum kuntum tasta'jilun.
Gaggawa ne.
Mutane suna da isti'jali.
Istijali ne, eh. Eh, wallahi.
Gaskiya ne. To Allah ka datar da mu.
Amin, amin.
To malam, idan muka dawo game da abin da ya shafi matsalolin da ake samu, kila an yi aure, bayan an yi aure kila ko da an yi shi da soyayya, Allah ya sa aka fara samun zuri'a. So da yawa al'ummarmu tana samun wani matsala na musguna ma yara, musamman ƙananan yara waɗanda kila babu uwayensu a gidajen, ko kuma uwayensu sun mutu, ko kuma an kawo su riƙo. Sai ka ga yaro a gida ana azabtar da shi, ana wahal da shi, bai ci moriyar kanshi ba, ballantana al'umma ta ci moriyar shi. A matsayin ku na alƙalai, wace gudunmawa gare ku?
Ai malam, wannan mu yanzu mun doshi mataki, ɗaukan babban mataki akan wannan. Kaga wancan dokokin da na gaya maka mun ga domesticating, mun shigar da abubuwa da yawa.
Na'am. Na'am.
Na farko, idan aka sami yaro irin wannan yara da ake wulaƙanta su, to kotu za ta yi hukunci.
Na'am. Na'am.
Tana da damar da za ta gayyaci wa'annan mutanen da zarar an samu wasu group ko wani mutum ya kawo, to kotu tana da, mun ba kotuna dama da a gayyato wannan, a bincika, a ji abu bahasi. In yaron nan ɗan riko ne ba su iya riƙe shi ba, to kotu za ta rubuta, za ta iya samo wani ta ba shi ya riƙe shi.
Gaskiya ne. A ƙwace shi a ina.
A ƙwace shi. Sai dai ɗanka ne wannan shari'a, to sai dai mu kafa maka doka.
Gaskiya ne.
Tunda shi ma Allah ne halicce shi, yana da haƙƙi. A malam, shari'a ta zo gaban mu, appeal ne aka yi daga Upper Shari'a Court daga Potiskum.
Na'am. Na'am.
Suka rabu da matar, 'ya'yansu da yawa.
Na'am.
Ta tafi da yaranta. Kamar da shari'a ta ce yara ba su balaga ba. Ba su kai wannan shekarun ba, ba ta yi aure ba kuma.
Kuma ita ba ta yi wani aure ba.
Sai dai na ba su komai, sai dai na ciyar da su.
To.
Ta zo. Wala mala, abin takaici, ka san abin da ka ba na so faɗi wannan magana. Daga ba ma fa kewaye yayi ma ya zo yana neman ta ma.
Kun babu aure a tsakaninsu.
Yi to saboda jahilci ita ba ta sani ba.
La hawla wala quwwata illa billah.
Malam, wannan mutumin da aka zo aka yi shi, alƙalin da yake mai zafi ne, sai da ya ɗora masa tara ta 40,000 tukuna.
Ai yayi kaɗan malam.
Sannan ya ce masa ya ci.
Ko da ke kila 40,000 nan a gurin shi ba karaman magana ba ce.
Wancan abin da aka yi malam nake gaya maka, sai da ta yi ciki fa ta haihu ba.
La hawla wala quwwata illa billah.
Out of abu na wedlock, ba tare da aure ba wancan.
La hawla wala
Yaudara kawai. Ita kuma kaga mace ta zama desperate, idan ta rufe tana so ya mai da ita, miskina, abin tausayi.
Ya Allah na, ya Allah na. Wato shi saboda ta tafi da 'ya'ya ya wulaƙanta ta.
Ya wulaƙanta ta. Kai daga baya shine ta ga wannan ga takaicin wancan, ga yaro wannan, ga kuma wannan abubuwan, sai ta je kotu. To alƙalin sai mata tare 40,000 wancan. Sannan kuma ya zo ya ce to ya ci gaba da kula da yara.
Kula da yaran shi.
Bai yadda da wannan ba sai ɗaukaka ƙara.
Abin da ya sa, na'am, ƙarasa. To.
Ai Malam Shu'aibu Zaria saboda katon jahili ne da ya zo muna zaune aka gabatar da ƙara da lauyansu da komai wancan ma Da ya tayi sai yake cewa ai a cikin Suratul Baqara Allah ya ce kaza, wai Allah wai ba dole ba ne ya ciyar da ita.
To.
Ai baka ga yadda na fusata ba. Ban san da na zagi, na ce jahilin banza, zan sa kulle ka.
Subhanallah. Gaskiya ne.
Saboda baka da hankali mu za ka gaya cewa to ka kamun ayar.
Yawwa. Ai shi ma kila imla'i aka yi mai labari aka ce ka je ka ce musu kaza.
Aya ya ce ka kawo aya ta nawa ce, dunkunkum da shi. Katon jahili ne fa, murakkab malam.
La hawla wala quwwata illa billah. Allah ka tsare mu.
Amin.
To mai shari'a, abin da isa ne maka wannan tambayar na musguna mai yara. Kwanan nan, ko in ce a watannin nan, akwai wasu abubuwa da suka faru. Ɗaya ya faru a Kano, ɗaya ya faru a Kaduna.
Kaduna.
Na Kano, matar da ta aka sake mace aka barta da yara, wato mata aka sake ta ta bar yara. Kishi ta karya yaron ta yanka shi, har matar shugaban ƙasa ta ɗauki ɗawainiyar wannan yaron. Wannan kusan tsohuwar magana ne. Amma kwana-kwanan akwai kes ɗin da aka yi a Kaduna, wata mata da take musguna mai yaro. Cikin abin da take mai, yaro ne ƙarami, in yi kashi bai iya wankewa ba, sai ta sa ma kashin ruwa ta ce ya shanye.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata illa billah.
Ya shanye kashin.
La hawla wala quwwata.
Bayan duka da rufe ƙofa da abubuwa waɗanda suke ƙwaƙwalwa ba ta iya ɗaukansu, wanda gashi nan duk wanda yake social media ya ga hoton matar, ya ga hoton yarinyar, lauyoyi da waɗanda suka shiga kes ɗin kowa ya ji sautinsu. A ce yaro ƙarami don uwarshi ta fita, an jiƙa kashi an bashi ya sha a gidan ubansa, sa'an nan a dake shi dukan da zai iya ɓalla mai ƙashi.
Inna lillahi.
A matsayinku na alƙalai, ya kuke kallon wannan abun? Kuma idan ya zo gurinku, wani irin mataki?
Ai akramakallah, ai wannan hukunci ne mai tsanani akan wacce ta aikata haka.
Na'am.
Har shi uban ma idan aka gano akwai sakacinsa.
Ƙwaran gaske.
Domin mu al'umma ne ba sa taimakon mu.
Na'am.
Bari in gaya maka. Ai wannan na Kadunan ma na samu labarinsa.
Na'am.
Na ga yaron mu kumburarren kai haka, amma ni ban san ma an jika masa kashi ya sha ba sai yanzu nake ji.
A ƙwaran gaske.
To ai wasu ƙungiya ne ko wata mata da take da wata ƙungiya ta yi ƙoƙari.